Akwai nazariya ko wani theory a geography da ke cewa asalin ruwan sama daga ƙasa ne, wato zafi ne ke yin zafi, sai turiri ya yi sama, sai ya rikide, sai ya zama. Me dacewar wannan da Qur'ani ko hadisi ko rashin dacewarsa, wannan nazariya din, wannan theory din? Ban san wata aya da ta ci karo da wannan ko ta tabbatar da shi ba, amma dai nazariya ce wadda take ta daɗe, kuma a wurin musulmi ma ta daɗe. Domin idan ka ɗauki waƙoƙin Almutanabbi wanda ake cewa malikud duniya wa shagilun nas, wanda ya rayu karni na uku zuwa na huɗu, akwai abin da ya nuna haka. Lokacin da yake zuga Saifud Daula, yake cewa: "Kal badri min haythu tafattar aitahu yuhdi ila aynayka nuran saqiba, kal bahri yulqi lil qaribi jawahiran judan wa yab'athu lil ba'id sahaiba." Yake cewa tamfar wata yake daren 14, duk inda ka wayo sai ka gan shi. Wato yana kira da sarkinsa ko shugabansa. Yuhdi ila aynayka nuran saqiba, yakan baka kyautar haske ga idanunka. Kal bahri yab'athu lil qaribi jawahiran judan, kamar teku ne, idan kana kusa sai ya maka aman gwalagwalai da zinari, lokacin da igiyar ruwa ta bugo su sai su kawo bakin gaba sai ka ɗauka. Wa yab'athu lil ba'id sahaiba, in kayan nesa da shi kuma sai ya aiko maka girgije dan ya zuba maka da ruwan sama. Kaga ita ce ainihin nazariya din, amma gashi Mutanabbi ya tabbatar da ita, ko Mutanabbi musulmi ne, kuma cikin wanda suka yi intikadin baitin ba a samu wanda ya faɗa tare cewa a zamanin sa an yi malamai da yawa, ba wanda ya fito ce waɗannan baitin sun ci karo da arkanu tauhidi. Ina fata an fahimta. Wannan a zuwa yanzu dai shine abin da zai iya ba da ansa akai. Nazariya ce wadda iyakacin sani na ba ta ci karo da ayoyin Alkur'ani ko hadisi ba, sai dai ƙarin bayanin da suke buƙata. Shin teku lokacin da zafin rana ya dake shi, ya tururi, tururin ya tashi sama, ya rikide ya zama girgije, har ya zo ya zama ruwa da zai saukar da ruwa, duk ya yi haka ne a ɗabi'ance ko kuma sakamakon gudanarwar Ubangiji? Shi kenan kai musulmi abin da zaka ɗauka. Su arna su ce neta ce, mu kuma a musulunce mu ce kuduran Ubangiji ce. Zalika taqdirul aziz al alim. Wannan kaddarawar al aziz ne sannan kuma al alim, domin Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Kaga Ubangiji ta Allah ke aiko iskan dan ta tayar da wannan tururin, sannan ta girgije ya zo ɗauki ruwa, Ubangiji ya turo wannan ruwan ya zo ya zuba a inda Allah madaukakin sarki ya kaddara zai zuba. Saboda haka wato abin da kawai za mu ce a wannan, waɗannan al'amura duk suna kasantuwa ne sakamakon kaddarawar Ubangiji, ba wai haka kawai tururin da kansa yake yin da abin da ya so ba, ko ruwan ne da kanshi, ko girgijin da kanshi ke ɗaukar ruwan ya kai inda ya zubar haka kawai a ɗabi'ance kamar yadda su suke faɗa. Wannan kaddarawar Ubangiji ce.